Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a farfajiyar wannan masallaci na sunna, masallacin da ake wa laƙabi da masallacin tunawa da shahidi Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano, a kuma cikin wannan gari na Kaduna, a kuma wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kamar yadda na saba faɗa, tumbin giwa wacce ta tara abubuwa da yawa, akwai 'yan wuta, akwai 'yan aljanna, akwai 'yan tozon la'arafi. Manasaba da ta haɗa mu a wannan wuri shine ɗaya daga cikin 'yan uwa abokan aiki, Imam ratibi na wannan masallaci, wato Ustaz Anas Ridwan, wanda ya yi sabuwar amarya gau a leda, Malama Hajara Hamza. Kamin a ankara ya lallaba walfauro da gaggautawa fararun farilla ne ya shigo da ita daga ciki. A bisa wannan ya gayyaci yan uwa musulmai domin a taya shi murna da sunan walima. To mu walimar mun riga mun kammala, yanzu wa'azi ake. Ina addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka. Ina addu'a Allah ya azurta su da zuriya tayyiba. Allah ya sa a sanadiyar wa'annan aure a haifi yaya wa'anda za su amfani Islam.
Amin.
Kwanaki ina Gombe, wato Sheikh Abdul Basir Isa unguwar mai kawo ya kira ni a waya, ya ce mun yau sati guda Dr. Mahadi yana nema na a waya ya gagara samuna, amma ya ce masa da Allah in na kunna waya idan taɓo shi. To da na taɓo me yake faruwa, ya ce magana ta girma domin liman ne zai aure, muna so kuma ka ansa gayyata ka halarci Kaduna domin gabatar da wa'azi. Na ce wace rana? Ya ambata mun wannan ranar. Na ce to ina addu'a Allah ya tsawaita rayuwata da sauran yan uwa ya kuma bani ikon halartar walima. Bayan mun kammala wannan magana da yan wasu kwanaki kaɗan, sai shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Yusuf Muhammad Sambo riga cikin shi ma sai ga ya kamo ni a waya. Na ce ala gafarta malam, lafiya? Ya ce gashi akan hanya yanzu zuwa ƙasa mai tsarki domin sauke ibada ta umra. Ya ce amma Dr. Mahadi ya same ka dangane da maganar walima? Na ce ƙwarai da gaske ya same ni. Ya ce to da Allah duk abin da kake yi, kowane program a dakatar, a yi ƙoƙari muna so wannan walima a samu damar halartar ta. Na ce to yanzu kuma abun ya canja zani, ya tashi daga gayyata kuma ya koma umarni kenan, tunda matsala ta shigo ofishin shugaban majalisar malamai ta ƙasa gaba ɗaya. To ina yi wa Allah godiya da Allah madaukin sarki ya bani ikon halartar wannan taro. Manyan malumanmu da suka halarci wannan taro suka yi wa taron ado da kwalliya, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya musulmi ya mummuna cikawa da kuma halli dalilan da ke sa musulmi ya kyakkyawa cikawa. To wannan magana ce babba, domin ba mutuwa ake tsoro ba. Me ake tsoro? Wato mummunar cikawa ita ce abin da ake tsoro, domin ita mummunar cikawa kana iya ɗaukan matakai daidai gwargwado da za ka iya kauce mata. To abin da za a iya kaucewa shi ake tsoro. Ita mutuwa ba a iya kauce mata, ko akwai mai iya kaucewa? Ita ba a iya kaucewa. To tunda ta zama dole ita ba a iya kauce mata, to bata zama abun tsoro ba. Abin da zai biyo bayan ta ne abun tsoro, shi kuma ya dogara ga wace irin cikawa kai. Allah ka gafarta mana. Dalilin da yasa nace ita mutuwa ba a kauce mata, saboda nassi na Alqur'ani mai girma Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul mautu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Allah madaukin sarki ya ce kul innal mauta allazi tafirruna.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
Wani wurin ya ce kullu man alaiha.
كل من عليها فان.
Wa zai saurara ana ramma?
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Waccan ayar Allah ya ce aina ma takunu, duk inda kuka kasance yudrikumul mautu, mutuwa za ta rutsa da ku.
Shi yasa kamar yadda na faɗa, wato gwamnoni da 'yan siyasar mu na Najeriya, ku bi a hankali, ku natsu sosai. Wannan gidajen da kuke shiga ba gidaje ne na tabbas ba. Ran 29 ga wata ina kallon talabijin, ina ganin ana biki a Abuja, sabon shugaban ƙasa da uwar gidansa za su shiga bila ko? To da nai shiru sai wani tunani ya zo mun, sai na kalli gidan, sai na dan waiwaya baya kaɗan, sai na tuna lokacin da shugaban ƙasa General Sani Abacha da matarsa Maryam Abacha suka shiga gidan. Kun tuna lokacin? Na'am. Da suka tashi fitowa, dukansu suka fito daga cikin gidan? Waye fito? Ba ku ansa ba. Waye fito? Maryam ita kadai ta fito ko? Shi kuma General fa daga can sai wuce kabari ko? Bayan ya fito, Abdulsalam sai ya dan shiga takaitaccen lokaci ya ƙoƙari ya haddin oba. Daga nan sai waye shiga? Ko ba haka ba ne? Waye shiga? Mai kalmasasshiyar hula sai ya shiga tare da matarsa ko? Ai ba ku manta da ita ba, wata ya gajera haka ya kosashe haka. Na'am. Sun fito su duka daga cikin gidan? Ko guda ɗaya fito? Waye fito? Shi shi kadai. Ita ba? Daga nan sai ta wuce kabari ko? Daga nan sai suwa suka shiga? Sai Alhaji Umaru Musa Rado ko? Tare da matarsa wa Hajiya Ture ko? Sai suka shiga gidan. Su duka suka fito? Waye fito? Shi ba. To yanzu kuma ga wasu guda biyu za su ƙara shiga. Aina ma takunu yudrikumul maut. Allah ka gafarta mana. A aya da ta biyu sai Allah madaukin sarki ya ce kul ka faɗa musu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, innal mauta allazi tafirruna minhu, lalle wannan mutuwa wacce kuke ƙoƙarin guje mata, wasu a guje mata a tafi wajen likita neman magani, wasu a guje mata a tafi neman kuɗi ana ga kamar za su ba da kariya, wasu a guje mata a tafi neman mulki domin a samu security. Allah ya ce to ina sanar da ku fa innahu, lalle ita wannan mutuwa mulaqikum za ta gamu da ku. Malamai suka ce akwai hikima, sai ba a ce za ta bi ku ba, ba ce fa innahu mutabi'ukum ba, sai aka ce fa innahu maza, fa innahu mulaqikum. Malamai suka ce saboda ita mutuwa ba ta bin kowa, ita mutuwa kowa gamuwa da ita yake. Idan kai gabar da gudu ta gabar za ta fito, sai ta haɗu da kai daga can ta ɗauka ta wuce. In kai yamma da gudu sai ta fito ta yamma. Idan ka gina bene mai hawa 20 ka hau can kololuwa kana ganin ka sha, mala'ikan ta sama zai zo daga can sai ya ɗauka ya koma, ba sai ya wahala isuwa ƙasa ba, ka bashi lif. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. A waccan aya ta suratul Rahman sai Allah ya ce kullu man alaiha fan, dukkan abin da ke kan ƙasa Allah madaukin sarki ya ce mai karewa ne. Wannan shi yake ba da tabbas cewa kowa dole ne sai ya mutu. Shi yasa nace ba mutuwa ne abun tsoro ba, wace irin mutuwa kai? Malamai sun ce cikawa kashi biyu ne, ko dai ka yi kyakkyawa cikawa ko ka yi mummunar cikawa. Ya ake kyakkyawa cikawa? Allazina tatawaffahumul malaikatu tayyibin.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Allah madaukin sarki ya ce allazina tatawaffahumul malaikatu, waɗannan da mala'iku suke zuwa su same su domin karɓar ransu, kuma sai su same su tayyibin, suna cikin tsarki, sun tsarkaka daga shirka, sun tsarkaka daga kaba'irai. To irin wayannan idan mala'ika mutuwa ya ɗebo bataliya sai zo zai ɗauki ransu, ya ƙuluna, za ka ji suna faɗa wa irin wayannan mutane salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Daga alamar za ka yi kyakkyawar cikawa, mala'ikan da zai ɗauki ran naka in ya zo sai ya ma sallama ya ce assalamu alaika, wato amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai mai imani. Wanda zai mummuna cikawa shine a same ka akan shirka, ko a same ka akan kafirci, ko a same ka akan fajirci. Shine innal ladina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم.
Na'am.
قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟
To kai su wuta.
فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Allah madaukin sarki ce innal ladina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim. Lalle waɗanda mala'iku za su same su domin karɓar rayuwarsu, sai kuma su same su zalimi anfusihim, suna masu zaluntar kansu. Sai Allah ya ambaci ɗaya daga cikin dalilan da ke kawo zaluntar kai. Su wayannan suna da daman su yi hijira daga ƙasar kafirci su koma ƙasa ta musulunci, shine abin da ba su yi ba. Saboda haka mala'iku za su ce da su fima kuntum, a cikin wani hali kuka sami kanku? Qalu, sai su ce kunna mustad'afina fil ard, mun zama masu rauni a cikin ƙasa, an hana mu mu yi addini, an hana mu mu bi Allah, gwamnatin kafirci ta murƙushe mu, ta danne mu, ta hana mu biyayya ga Allah. Qalu, sai mala'iku su ce da su alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ashe ƙasar Allah bata zama mai yalwa ba? Idan inda kuke ba ku yi addini ba, ba ku bi Allah ba, ana hana ku bin Allah, ana hana ku yin addini, to ai ƙasar Allah mai yalwa ce, dan me ba ku hijira kun koma inda za ku bauta wa Allah ba? Sai Allah ya ce fa ulaika ma'awahum jahannam, waɗannan makomarsu ita ce wutar jahannama, wa sa'at masira, sannan makoma ta munana. Saboda haka a musulunci idan zaka cika, ko dai ka yi kyakkyawar cikawa ko kuma ka yi me, ko kuma ka yi mummunar cikawa. To ku saurara ku ji ya ku bayin Allah. Malamai bisa nazari da nasosi na Alkur'ani mai girma da hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingantattu sun gano cewa akwai dalilai guda ɗaya har dalilai guda 91 da suke kawo bawa ya yi mummunar cikawa. A sanadiyar wannan lokacin ya ba mu sai mu tattauna akan wannan, ya zama mun yi rabin lacca ɗin kenan, mun ambaci abubuwan da suke jawo mummunar cikawa. Ran da muka samu dama, in Allah ya ba mu dama, sai kuma mu kirgo abubuwan da suke sa a kyakkyawar cikawa. Allah ta'ala ya samu dace. Kamar yadda na ambata, malamai sun ce abubuwa guda 91 su ne waɗanda suke kawo wato mummunar cikawa. Sai dai ita mummunar cikawan malamai suka ce tana da mataki guda biyu, wato alara ta baini, wato tana kan wato ainihin wato wasu mataki guda biyu. Mummuna cikawa mataki na farko shine ya zama na yayin da za a karɓi ranka a same ka a cikin wato laifi wanda laifin kafirci ne ko shirka ne ko bid'a ce wacce tana iya fitar da mutum daga musulunci, ko kuma munafurci, babban munafurci. Dukkan wani laifi da ke da alaka da wayannan abubuwa guda huɗu, idan aka zo za a karɓi ranka aka same ka kana aikata ɗaya daga cikin su, to kayi mummunar cikawa. Mummunar cikawa daraja ta farko, mummunar cikawa ta kololuwa. Ina fata an gane wannan. Mataki na biyu na mummunar cikawa shine a same ka kana aikata laifi, wato a same ka mala'iku za su karɓi ranka, a same ka cikin ɗayan abubuwa guda biyu, a same ka cikin raunin imani, ba cikin kafirci ba, amma imaninka ya yi rauni a daidai wannan lokaci, ko da kuwa zunubanka ba masu yawa ba ne, ko kuma a same ka imaninka yana da ƙarfi amma zunubai sun zagaye ka, sun kewaye ka. To wannan shine mataki na biyu na ainihin wato mummunar cikawa. Duk wanda aka same ka a cikin waɗannan matakai guda biyu, to kayi mummunar cikawa. Sai dai mataki na farko ya fi hatsari, domin shi mataki na farko daga nan babu tantama, babu tanbaba, za ka yi tazarce ne zuwa wutar jahannama. Shi ko mataki na biyu kana iya wucewa wutar jahannama kai tsaye, tana yiwa kuma a ɗan yi branch da kai a wutar jahannama, a ɗan babbaka ka ko na shekara miliyan 2 ko miliyan 3 kamin ka karasa zuwa aljanna. Amma dai kowanne a ciki bala'i ne. Allah madaukin sarki ka gafarta mana. Mataki na farko na kololuwa na mummunar cikawa, wanda a same ka akan aikin da shirka ne ko kafirci ko bid'a wacce take iya fidda mutum daga musulunci, ko munafurci, munafurci mai girma. Irin wannan ya faru da yawa a cikin al'umma.
Akwai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ba nasare ne musulunta, har sai da ya kai matsayin yana cikin sakatarori masu rubuta wahayi. Daga baya sai ya ridda, ya sake komawa addinin nasara. Bayan ya yi ridda, da yin riddarsa ba a daɗe ba sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Ya yi mummuna cika ko bai mummuna cikawa ba? Ya yi mummuna cikawa irin wacce mummuna cikawa mai daraja mataki na farko. A Baghdad an taɓa samun wani ladan, ladani ne na masallacin musulunci, yana kiran sallah. To masallacin kuma sai ya zama yana kusa da gidan wani banasare. Rannan wannan ladani ya hau kan manara ta masallaci dan ya kira sallah. Wajen leƙe-leƙensa sai leƙa gidan wannan banasare, sai ya ga 'yar wannan banasare wata kyakkyawa da yake kuma a cikin gida take, babu cikakkiyar sutura a jikinta. Yana ganin ta sai hankalinsa ya tashi, kiran sallan da ya gagare yake nan jikinsa ya ɗaurawa, saboda so irin na wuce hankali na yarinya ya shiga cikin zuciyarsa. Nan take ya gangaro ya sauko, ya zagaya gidan, ya yi sallama, yarinya ta fito, ya ce yana son ta da aure. Ta ce ba zai yi in aure ka ba, kana musulmi. Ya ce shine kawai matsalan? Ta ce ya ce na yadda zan zama kirista domin na aure ki. Ta ce to in ka zama kirista shikenan. Wannan ladani sai ya ridda, sai ya koma kirista, sai ya bar masallaci, sai ya tare gidan wannan banasare yana masa hidima. An sa ranar da za a ɗaura aure. Kamin a ɗaura auren, wajen yi wa banasarin hidima ya hau kan rufin ɗaki, sai ya kubuto daga can sama, sai ya faɗo. Yana faɗowa nan take ya mutu, ya yi tazarce zuwa wutar jahannama. Ladanin masallaci, amma daidai sanda ya cika, ya cika babu me, ya cika babu imani. A cikin Bani Isra'ila an taɓa samun wani malami mai ƙoƙarin addini, mai himma, mai ƙoƙari, mai ƙwazo. To sai aka samu wasu 'yan uwa guda uku, suna da ƙanwarsu budurwa kyakkyawa ƙwarai da gaske. Za su yi tafiya domin neman kuɗi, sai suka ga akwai buƙatar su samu wani su bashi amanar ƙanwar. Sai suka ga to ai ga makwabcinsu wannan malami wanda shi saman masallaci ne, a sauma a sanan yake ta bauta da ibada, shi bai ma saukowa ƙasa. Suka je suka same shi suka roƙe shi, ya ce gaskiya ni ba zan iya ba. Aka yi ta nuna masa aikin alkhairi ne, wa za a ba, to in yarinya ta fada wani hali mana. Da kyar da kyar dai har aka gamsar da shi, ya ce to ya yadda, amma shar'i ta zauna a cikin gidansu, shi zai rinka sa ana kawo mata abinci. Shikenan suka ce sun amince. Gidansu na kallon wato wannan masallacin nashi, shi yana sama yana ibada, sai dai kullum zai sa a ɗauki abinci a je a kwankwasa a kai wa yarinyar abincin. Ran nan shaidan sai ya zagayo, sai ce to kai in zaka samu lada ka nemi lada da gaske mana. Yaushe za a ce kullum zaka tura wani ya je ya kai wa yarinyar nan abinci, ya kwankwasa sai ta fito ta zo ta ɗauka, idan suka shaku da shi banna ta faru fa. Sai shiru, sai ya ce mai kai abinci ya daina kai abinci daga yau. Sai ya ɗauko abincin sai ya sauko da shi ƙasa, sai ya aje a ƙofar ɗakinsa, sai ya hau sama, sai ya kwala mata kira, sai ta fito, sai ta zo ta ɗauki abincin, sai ta koma ta shiga ɗaki, sai ta kulle, sai ta ci abinci. Bayan kwana kaɗan sai shaidan ya sake dawa, ya ce kai dai kana da rauni har yanzu wajen ga ayyukan alkhairi, ya kamata ka yi aikin alkhairi kana sakaci. Yaushe za ka bata kullum sai ta fito, to in wani haɗu da ita ba, har shaidan ya shiga tsakani aka samu matsala. Ka rinka ɗaukan abincin kana kai mata ƙofar ɗakin kana ajewa. Sai Allah gafarta mana ya ce to bari ya ƙara ƙoƙari domin neman lada. Daga yanzu ya ɗauki abinci sai ya kai ƙofar ɗakin, sai ya kwankwasa, kamin ta buɗe ta ɗauki abincin sai ya danna da gudu, sai ya faɗa cikin masallaci. Bayan an tafi an tafi an tafi an samu lokaci, sai shaidan sai ya sake ce masa to ai har yanzu bata canza zane ba, ai in ka kwankwasa ka jira ta fito ka mata sallama a gaisa, ai gaisuwa abu ne da ke da lada, ka mika mata abincin hannu da hannu ta shiga sannan ta kulle daki, ka tabbatar ta kulle sannan ka dawo. To sai dawo kan wannan ajanda. Rannan shaidan sai ya zo masa ya ce akara maka baiwar Allah nan fa yau wata kaza ba ta magana da kowa, kewa ta mata yawa, ya kamata ka dan rinka yin magana da ita ka ɗebe mata kewa, ai Allah zai kara maka lada. Domin to in wanda duka ba su nan ba ta da kowa a duniya sai kai. Sai ce to zai yi wannan amma ba zai rinka saukowa ƙasa ba. Daga can saman masallaci ta windo, idan tana ƙofar ɗakin ta sai ta fito da ɗan zauna bakin ƙofar ɗaki, sai su rinka ɗan yin taɗi a ɗan gaisa, ya ce ya kika yi ni lafiya kalau, ya kaza ya kaza ya kaza. Daga nan malam sai ga ya kamata ya sauko, in ya so daga ƙasa suna magana. Daga nan sai ga cewa bai kamata ta fito waje, bari ya isa bakin ƙofar ɗakin amma ita tana daga ciki. To daga nan sai ga ya kamata ya shiga cikin ɗakin, a nan za a ci gaba da tattaunawa. Ya shiga cikin ɗaki ana tattaunawa, shedan sai rinka ce masa kalli kumatunta, kalli labban bakinta da fararen haƙora take, kalli idanunta, kalli kaza, kalli kaza, kalli kaza, kalli kalli kalli. Ita ko mace hatsari ne da ita.
Ko islamiyya kake karantarwa, kana karantar da mata, karka da ka kebe da matar mutane da kai sai ita. Wai karka ce kana da ƙarfin imani, baka da ƙarfin imanin da mace ba za ta iya dulme da kai ba. Ko fatawa ta zo za ta maka, kar ka yadda daga kai sai ita, wai kai aka maka Allah dai tana maka fatawa. A'a, ta samo wata mata su zama su biyu sannan ai fatawa. Amma wai kai kadai daga kai sai ita, ba uwarka ba, ba kanwar uwarka ba, wai haka nan kawai ta. Wallahi matsiya ce za ta sa kanka a ruwa. Ta zo tana hadisin ne ban gane ba, yana cikin bulugu bulugu. To in faɗa muku, kamin malam ya ankara ya fara zina da wannan yarinya, wannan malami na nasara. Kan ai haka, kan ai haka, yarinya ta samu ciki kuma ta haihu ɗa namiji kyakkyawa, da ka kalle shi ka kalle aka ramaka Allahu lahiya lahiya. Wanda gani babu tambaya. Sai shedan ya zo ya ce masa, to malam baka baro ta yanzu, wayannan idan suka zo suka samu kayi wa kanwarsu ciki, kaga asirinka zai tono, kwarjininka da mutuncinka duk zai zube wajen mutane. Da a ce kwarjininka nan yanzu ba ƙara ka ɗauki mataki. Wani mataki? Ya ce wallahi ka kashe shi, in ka kashe yaron to an zauna lafiya. Ƙarshe malam ya kama yaro ya yanka shi. Bayan ya yanka yaron, sai shaidan ya ce to ai ka yanzu ne ma ka shiga rikici, ai ita uwar ita za ta ba ƴan uwan nata labari in sun dawo. Ka kashe maciji baka sare kan ba, in kana son matsala ta kare ita ma hada da ita. Da daddare tana bacci ya shigo ita ma yanka ta, ya tona rami a bayan ɗakin da take kwana, ya ainihin binne ta ita da ɗan. Shikenan ya koma ci gaba da ibadarsa. Duk wannan abin da ya zo shi da kyakkyawan niyya yake yi, har kyakkyawan niyyar tasa shedan ya dagula ta gaba ɗaya ba tare da ya sani ba. Lokacin da wayannan yan uwa suka dawo, ina kanwar mu? Yace Allah ya karɓi rayuwarta, ai ta rasu. Ban taba ganin yarinya mai ibada da ƙoƙarin a sai fashe da kuka, ga sallah, ga kaza, ga kaza. Karshe aka yi taziya aka gama aka ce an barwa Allah, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Wayannan yan uwa guda uku sun kwanta suna bacci da dare, sai shedan ya zo musu, kowa a cikin bacci. Sai kai baka da hankali, wa ya gaya muku cewa mutuwa kanwar ku ce? Ciki ya mata ta haihu ya kashe ta, ya kashe dan. In kuma baka yadda ba, zagaya bayan ɗakin akwai kabarin nan ya binne ta, uwar da ɗan duka kabarin su yana wuri. Da suka tashi da safe, kowa ya tambayi dan uwansa, jiya na yi wani mafarki mai ban mamaki, kun ji kun ji abin da na gani. Sai wannan ya ce ni ma na yi mafarkin. Wannan ya ce a ni ma ina irin wannan mafarkin. To ya za a yi? Babban ya ce kai, wannan sharrin shedan ne, mu yi watsi da shi mu ci gaba da harkokinmu. Karamin ya ce billahi lazi ni ban yadda sharrin shedan ba ne, sai na je na duba. Ana zuwa ana tonawa, sai ga gawar wannan mata da ya yanka ta da ɗanta. Nan take labari ya taro ya watsu cikin gari. Aka kamo malam ana duka, ana duka, ana duka. Aka kama shi za a gicciye shi saboda magana ta kai gaban sarki, an zartar da hukuncin kisa. An zo sanda za a gicciye shi, shaidan sai ya zo masa ya ce to ni ne shaidan, duk abin da ka aikata na ne dulme da kai, ko ba mai iya tsallakar da kai yanzu a duniya sai ni. Abu ɗaya ya saura, in ka yadda za ka bauta mun kamar sujada to zan tsallakar da kai. Ya ce ya zan iya maka sujada a wannan hali da ake ciki? Ya ce ai ba sai ka yi gaba ɗaya ba, in dai kai ɗan sunkuyo kawai da niyyar yi mun ko ɗan kanka kaɗan, ai da kai wannan riga an gama. Shikenan nan take kuwa sai yayi dan wannan sunkuyo da yayi, sai shi da ya tunzure dariya ya ce na gama da kai gaba ɗaya. Sai aka gicciye shi kuma sai mutu a cikin kafirci. Kun ga da asalinsa mutumin kirki ne, amma ƙarshe sai ya wace irin cikawa, sai ya mummuna cikawa. Wannan ita ce mummuna cikawa mataki na farko da tafi kowace hatsari. Mummuna cikawa mataki na biyu shine a same ka kan aikin da ba kafirci ko shirka ba, wanda wannan muna gani yana faruwa da yawa. Na san ciyaman na local government ya ɗauki karo sun je sun yi zina, an kwana ana iskanci, an yi zina a falo, an yi a toilet, an yi a 3 seater, an yi a 2 seater, an yi a 1 seater, an yi a dining table, an yi a washe gari da sassafe aka bugo waya ana neman shi, gwamna yana neman shi, ya ɗauko ta a cikin mota ita karuwar, bai yi wanka ba, ya buga wa abokinsa waya yana baki labarin cewa ai ko wanka ma bai yi ba, kaji abin da muka jiya, lahiya lahiya, yanzu sai na je na ga His Excellency tukuna zan dawo. Akan hanya ya shiga ƙarƙashin trailer da shi da yarinya suka tazarce zuwa lahira. Yana cikin janabar zina, ko wanka bai yi ba. A nan Abuja an samu dan majalisa a fly over ya daga glass, an sake AC, an sake kiɗa kamar motar za ta tashi sama, tana jib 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 jib. Ga handset ɗinsa yana hira da karuwarsa, tana faɗa masa kalmomin soyayya.
Rabin raina, menene menene, wane ne wane ne. Ashe an iso fly over bai sani ba, kuma shi yake tuka mota. Tana "I love you", ashe an iso fly over. Karshe sai a buhu aka tattaro shi, aka mai da shi garin su. Malam Abdul Basir ya san dan majalisa. Aka samu wani malamin bid'a, aka ce to ya za a yi tunda ba zai wanku bai, ce ku yayyafa ruwa. Aka yayyafa wa matsiyaci ruwa, aka danna shi cikin kabari. Mummuna cikawa ce wannan ko ba mummuna cikawa ba ce? Mummuna cikawa ce. An samu yan takara, yan jagaliya na siyasa, an fito ana raka dan takara, ana campaign. Kun san hauka ake matasa a shaƙwaya. Ya fito da kai daga cikin wato window na bus, kawai sai suka yi karo shi da wani, shi kuma ya fito da kansa shi ma a bus. Gaba ɗaya wannan mutumin da aka yi wannan ragar sai ya faɗo. Shikenan sai aka kewaye shi, sai aka ga yana alamun zai mutu. To abin ka duk su baba ne da su Bob Siriri da su Jagaju da su, an kewaye shi, sai wani ya ce ka ya gamata zai mutu ne fa wannan. Aka ce to a bashi kalmar shahada. Sai wani baba ya zo yana ce masa ka ce la ilaha illallah. Idan an ce masa ka ce la ilaha illallah, shi kuma sai ya ce sai wane, sai ya kira sunan dan takarar da suke wa campaign. Ka ce la ilaha illallah, sai ya ce sai wane. Karshe da sunan wannan dan takarar sa na siyasa da sai wane ya cika. An yi kyakkyawar cika ko an yi mummuna cikawa? An yi mummuna cikawa. A Basra an samu wani mutum, gidansa yana kusa da gidan wanka. Al'ada ce a lokacin ta Larabawa, maza da mata akwai gidajen wanka da ake biyan kuɗi, yawanci na ake zuwa ka biya kuɗi ka shiga kai wanka. Sai ga wata kyakkyawa budurwa ta zo tana neman gidan wankan ne. Da ta zo sai ta same shi kuma yana makwabtaka da gidan wankan. Ta tambaye shi aina hammamu min jab, tana tambaye sai ina wannan gidan wankan yake. Sai nuna mata ƙofar gidansa, sai ya ce nan ne. Sai ta shiga, tana shiga sai ya fada ya kulle ƙofa. Karshe wannan mata kamin ta ankara sai ta ga daga ita sai wannan mutumi a gidansa ya kulle, sai ta gane zai ta'addanci ne akan ta mata fyaɗe. Budar bakin wannan baiwar Allah da ta gano haka sai ta yi dariya, ta ce dama ba gidan wankan nake nema ba, kai ne kawai na ga kamun dan kyakkyawa da kai je su dama wajen ka da zo kawai. Shikenan sai ji shi ta faɗi ga sassa bai da matsala. Ta ce to amma da zaka dan samo mana dan abubuwan shaye-shaye haka suka dan taimaka sosai kamin a fara abubuwa. Ta ce a wannan babu matsala. Dan take fice danna da gudu, ya je ɗebo inabi, ya ɗebo tuffa da gasasshen nama da zuma da nono da madara da asir magalgal da asir burtukal da asir, ya gama ya tattaro ya zo. Yana zuwa yana shiga cikin gida da bai ta sama da ƙasa ya rasa, ta yi gaba. To daga nan ciwon ƙaunar wannan mata a cikin zuciya kuma sai ya kama shi, sai ringa duka hanya yana tafiya yana ya rabbi sa'ilatun yawman wa qad kharajat aina tariqu iz ila hammamin munjabi, ya rabbi sa'ilatun yawman wa qad kharajat aina tariqu ila hammamin munjabi. Ya Allah ka nuna mun yarinyar nan wacce ta fito tana tambayar wannan gidan wankan. Ya zo zai wuce ta kusa da wani gida, sai wata mata ta ji shi, sai ya ji ana faɗa masa ta katanga ana halla ja'alta laha lamma zafarta biha hisnan ala dari aw quflan ala babi. In banda kai sakare har ta shiga, yayin da zaka fita ka nemo abin da zaka nemo, me ya hana ka kawo mai gadi ya tsara ƙofar gidan, ko ka sa kwado ka kulle kafin ka tafi, ka zama sakare haka. Daga nan wannan abu sai bi mutumin. Wannan mutumin ya zo zai mutu a nan Basra, malamai an kewaye shi ana ce masa qul la ilaha illallah. Da an ce qul la ilaha illallah sai ya ce ya rabbi sa'ilatun yawman wa qad kharajat aina tariqu ila hammami munjabi. Da aina tariqu ila hammami munjabi da shi ya cika ba da kalmar shahada ba. To akwai irin wayannan munanan cikawa da suke faruwa, wayanda su kuma shine matakin cikawa, mummuna cikawa na biyu, inda ba wai ka mutu kan kafirci ba ne, amma ka mutu kan laifi wanda yake babba. Kamar yadda na ambata, abubuwa guda ɗaya har guda 91 su suke jawo wato yin mummunan cikawa, wanda in Allah ya yarda ya ba mu dama za mu karanta su a wannan wuri. Amma kafin mu shiga cikin su, na fahimci kamar lokacin sallar la'asar yayi, so za mu dakata akan wannan gaba. Idan muka zo sai mu shiga cikin wayannan abubuwa guda 91 kai tsaye, mu ga abin da Allah madaukin sarki ya ba mu dama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ladan ya kira mana sallah. Tashin hankali. Wato an yi ba a yi ba ne, amma ba komai. Ku dai matasan nan ku yi karatu. Ku dai yaro ne ƙarami, ku muka ƙara mai da shi saboda wahala. Amma ku yi karatu. Ina malam nasu.
Nasiru Salihu Gwandu akwai wani takardar da wannan ai duka ɗaya ne annan. A ƙasar mu a yau Sheikh a ba ne wannan. Yawwa, Sheikh Abubakar Giro a rubutu ya Sheikh Imamu Ikara, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aikin da ya tafi kai yana yi ya tarar da ladar shi cike, Allah ya sa ranar lahira ina gaba kuna biye mu shiga aljanna da shi. Amin. Akaramakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين حسانا وبذي القرب واليتامى والمساكين والجار ذي القرب والجار ذي القرب والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
A takbir, a takbir. Yanzu shugaban majalisar malamai yake faɗa min wani dan uwa, shi ko bai da aiki banda kallon fina-finai na India.
Allahu akbar.
Da mutuwa ta zo ta ɗaukar sa, yana kwance a gadon asibiti, ana ka ce la ilaha illallah, shi ko yana hoti ho. Allah ka gafarta mana. Abu na ɗaya da yake sa bawa ya mummuna cikawa, matuƙar kana kai baka tuba ba, to kai da mummunar cikawa kun kulla, shine ashirku billahi wa in kana musliman wa tawjihu ayi launin min alwan al-ibadati li ghairihi min wali min nabiyyin aw wali. Wato shirka ga Allah madaukakin sarki, ko da kana da'awar kai musulmi ne, idan ka juyar da kowane irin launi daga launuka na ibada ga wani Allah madaukakin sarki, to ka fada cikin tarkon shirka. Idan baka tuba ba kuma sai ka yi mummunar cikawa mataki na farko wacce take da hadari. Allah madaukin sarki ka gafarta mana. To kun ga mu a Najeriya, wai saboda tsabar lalacewa, wai a girke wa malamin kujera ya zauna, a rinka zuwa ana sa goshi ƙasa ana masa sujada. Wai sai mun yi magana, wai saboda ya rena mana hankali, sai ya ce to ai ba da niyyar bauta suka yi ba, su sun yi da niyyar girmamawa ne. Innamal a'malu binniyati. Wato kaman ka je ka samu wata yadda kurkura ka danne kana zina da ita, idan aka yi magana ka ce wallahi ba da niyyar sabawa Allah ne ba, ni dai, ni dai, ni dai. Duk wani nau'i daga cikin nau'uka na bauta, idan kai da ka juyar da shi zuwa ga wani Allah, ka aikata abin da ake cewa shirka. Wannan shine bala'i na farko da dan adam zai iya aikatawa ya jawo masa sanadiyar yin mummunar cikawa. Allah ka raba mu da shirka. Ya ku yan uwa, za ku ji malamai na sunna ba ma shiru kan abin da ya shafi shirka, ba ma ɗaga kafa kan abin da ya shafi tauhidi. Wallahi sirrin da ke ciki, mun san bala'in da ke cikin shirka ne, mun san girma da hatsarin da ke ciki. In kana so ka ɓata da Allah kuma an gama ɓatawa an yi baran-baran, to kai wa Allah madaukin sarki shirka. Wannan ne yasa ƙungiyar Izala akan maganar tauhidi da aqida ba ma ɗaga kafa, ba compromising. Ko ka zo a tafi kan aqida Qur'ani da hadisi, aqida islamiyya, aqida muhammadiyya, ko kuma duk inda ka ga dama ka tafi, amma muna baka tabbas, ka mutu kana yi wa Allah madaukin sarki shirka, wallahi ba fidda'u za a maka ba. In za a tara maluman duniya gaba ɗaya su yanka ragunan duniya gaba ɗaya maka fidda'u, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ka je jahannama a ranar tashin alkiyama. Allah ya ce bai karɓa, ya ce bai yahewa, ya ce sai ka shiga wuta kuma sai ka dawwama a ciki. Allah ka raba mu da shirka, ka raba mu da bala'inta.
Amin.
Kai ku ce Allahu akbar. Abu na biyu da yake jawo bawa mummuna cikawa In ka samu kanka a ciki, wal fauru, da gaggautawa, ka gaggauta tuba. Shine abin da ake cewa as-sihiru alladhi yukhaliduhu kufrun kasabbillahi wa rasuli. Wato sihiri yana daga abin da ke jawo bawa mummuna cikawa. Duk bokayen nan da kuke ji masihirta ne. Ku saurara an faɗa muku wani likaci da zai baku mamaki. Duk wani malami da kuka ji ana cewa malam wani a Najeriya, ka ji an gira wani gingirin mai malami, ɗan gwamnati za ta yi taro su za ka ji ana ambata, ana gayyato su. Bai wa'azi, bai karantarwa, bai da'awa, bai koya wa mutane addini, amma duk sanda ka ji ana lissafa malamai gingima gingima, sai ka ji sunansa ya faɗo ciki. Kada ka raba ɗaya biyu, gingime mai matsafi ne. Wallahi akwai ɗaya daga cikin manyan maluman Najeriya da ake takama da su, ɗansa ya kawo min ziyara takanas ta Kano, ya zo har Gombe. Ya ce, mala, ya ce wazukan da kake ba mu jin daɗin su, amma wallahi mun gano gaskiya kake faɗa. Na ce haka ne? Ya ce wallahi. Ya ce maluman nan, ya ce duk matsafa ne. Ya ce mun duk wani babban malamin da ka ji bai wa'azi, bai karantarwa, bai da'awa, amma kullum su ne manyan malamai, kullum manyan ministoci da waye duk suna gidan shi. Ya ce wallahi matsafa ne. Kowa cikin su sai ka samu akwai shedan na aljani da ya aje yana bauta masa, yana masa sujada. Shi kuma shedan na aljani din yana sa shi yana yin abubuwan ban mamaki, yana tsorata manya. Saboda haka suna masa kallon kaman shi kansa wani Allah Allah ne. Duk abin da yake su kawo sai su kawo. Shi yasa malamai.